Yau mun waye gari iyaye mata, iyaye mata da su ake zina. Ƙanin miji ya sadu da ke, abokin miji ya sadu da ke, wani a titi ya sadu da ke saboda kuɗi. Ya fi kowa yin lambu a Nahuta, lambunsa ta fi kowa na kyau, sai zai baki kuɗi, sai ya cika so. Mun gane? Wallahi masifa ce. Wannan matar za ta ba waye tarbiyya? Wa za ta ba wa tarbiyya? Me za ki gaya mutane? Lokacin sallah zai yi, zanin da suturan da zai ike shi sallah baki sani ba, tsaftan gida, tsaftan wuri, tsaftan kai na ibada baki sani ba. Kina zaune a wurin baki san wannan ba. Za a zo a yi sallah, sai an zo tukuna, sai ki dinga masifa, kina bala'i, kina wani maganganu marasa fasali. To bari in gaya miki, tsaftan kai da ladabin kai da me da tarbiyyan kai shi yake ba al'umma tarbiyya. Shi yasa a duk aspect ɗin rayuwa ana faɗa, muna ganewa, "And show me your friend, I will tell you who you are," in ji Turanci ko? Ka nuna min abokin ka, zan gaya maka kai waye. Eh, haka ne ko? Show me your friend, I will tell you who you are. Kuma wallahi idan kika samu ƙawa ta gari, ƙawa ta gari tana ceto, aboki na gari yana ceto. Haka yadda za su yi ceto, Allah zai ba su ceto. Haka wanda ba mutumin kirki ba, haka shi ma za ku je kuna walle walle a jahannama. Ya za ku yi walle walle? Za a zo ana ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Haka ne, lokacin da za ta zo ta ɗebe ki, kuje ɗakin wannan, kuje ɗakin wannan, ke baki ce mata bari ba, baki ce mata kaza ba, binta kike yi. Lokacin sallah sai mu zauna daga safe har dare muna gulma, ba wanda zai ce, "Ah, hajiya, lokacin sallah fa baki je an kira sallah ba, mu je mu yi sallah." A tashi a je a yi sallah akan lokaci, ba za a yi ba. To dole mu zamanto muna gaya wa junanmu gaskiya, sannan mu zamanto masu haɗiye fushi, masu haƙuri, masu haɗiye fushi, masu haƙuri. Fushi shi yake sa 'ya'yanmu suka lalace. Na san rashin tarbiyya yau da kyau shi ya ba wa 'ya'yan Boko Haram, kidnapping, bandits. Haka ne, sace-sace, shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, sara suka, rashin tarbiyya ne ya ba su. Da yawa idan kika duba za ki ga iyayensu ba sa gidan aure. Ki je ki duba, da yawa iyayensu ba sa ganin gidan aure. Shi yasa na yi maganar fushi. Da za ki ɗauke fushi, ki zauna ki bi aurenki tsakaninki da Ubangiji, ki gane Allah ya yi miki ni'ima. Wallahi ran da auren ya mutu ne za ki gane cewa akwai tashin hankali. Auren da kika rena, ni ba cewa nake maza ba su da laifi, wallahi suna da laifi. Mun gane wannan? Ba mace ce kawai problem ɗinmu shine kullum ba mazan mu ban san inda suke koya auren su ba. Mazajen mu ba, ni ban san da suke koya auren su ba. Idan an yi magana ɗaya sai su ga kamar su Allah ba zai musu hisabi ba, mata kawai ake wa hisabi. Gani kawai suke mata kawai ake wa hisabi a rayuwa, su ba za musu ba. Wallahi billahi maza su guji ran da Allah zai tsaye da su akan haƙƙin iyalansu. Wallahi mazan mu su guji ran da Allah zai tsaye da su akan haƙƙin iyalai. Wani lokacin iskanci zaki samu, wallahi mace saboda rashin ci ne. Haka dai ko? Ta kasa dauriya, shedan ya ɗebe ta. Ba zai bata ci ba, ba zai bata sha ba, ba zai bata sutura ba. Wata bata isa tana naƙuda ta ce tana naƙuda ba, sai ce son jiki ne. Wata haka za ta mutu a ɗaki, jini yana kwarara. Wallahi jini na kwarara. Wata uwarsa ne za ta ce ni ma haka ne, da Allah rabu da ita, raki ne, a barka su kashe ka a ɗaki. Mu ji tsoron Allah, mu duba mu ganda muke wa kawunan mu mugunta. Kai baka tunanin cewa abin da ka sadakar, mafi kyawun sadaka shine wanda mutum ya yi wa iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba, ba haka ya karanta da mu ba, haka ya koya mana ba. Da wa muke koyi? Da shi muke koyi. Saboda haka dole mu san wannan. Now kin zo zaki aurar da yarki, da uwa da uba, me ya kamata? A kira ta a mata nasiha. Eh, a tabbatar an yi bincike. Matsalar mu shine da birnin da ƙauyen ko matsalar mu shine kawai kowa ya zo, to ta daɗe a gida, su Baratu sun yi aure, Larai ma ta yi, Talatuwa ma ta yi. Eh, ki duba ki ga su Madina duk sun yi aure, an bata kuma ta zauna ita ta kwa, ni na rasa yadda zan yi. Ko ma waye ta kawo, bakin ki ya kama. Ko ma waye, ko ma waye kika ce fa ta kawo, ko ma waye ta ɗauko ɗan iska kuma ta kawo, bakin ki ne. Ni dai ina bana wa Allah dole. Allah shine mai yin abin da ya ga dama. Allah na roƙe ka, ka bata mijin aure na gari. Ya Allah ka shirya mana da zuri'a. Kin ga ɗan malam kawu ya zama yana shaye-shaye, ya zama ɗan iska. Ko ma a sallolinki, Allah kana ganin bawanka ya lalace. Allah kada ku kuntata wa iyaye, ka musu albarka, kai kaza. Na ce wannan shekarar ina ta misali da wata mata, kullum sai na yi misali da ita. Kullum sai dai ban zauna, in na zauna akan maganar tarbiyyar yara, wallahi sai na yi magana akan ta. Na san ta, ba labari aka ban ba, sanin ta na yi. Idan yau an ce an saci agwagwa a unguwa, ko an saci akuya a unguwa, muna ganewa, ko an saci wani abu, kun san za a zauna ne, wallahi mun sata. Wasu za su zauna ana ta zargi, a ce ni na ganin kaman babawo ne. Ni.
Ina ganin kamar wai ana ta yi ko to wannan yaron tsabaragen satan shi gidansu ake zuwa a doka sallama, a kira shi a ce ya fito. Sallama za a doka a ce agwagwan mu, ka ba mu agwagwan mu, wani ka ba mu agwagwan mu, ka ba mu akwai. Tsabaragen an san satan shi. Maman shi, baban kullun sai ki ji ya ce ɗanki can gashi ta yayi sata, ki je can ga ɗanki da ya zama nagari, ɗan waye? Ba ɗan baban ba? Dama lalataccen ɗa na uwa ne ai, ko ba ka ba ne? Duk tarbiyya lalatacce na uwa ne. Sai ta je ta ɗaga hannu ta ce, Allah, na san jarabawa ne, ka bani 'ya'ya guda kaza, babu wanda ya lalace a cikin su sai wannan ka jarabce ni. Allah ka masa albarka, ka shiryar da shi, Allah ka ganar da shi. Ka jarabci annabawa, ka jarabci sahabbai, Allah na san wannan jaraba ne, kana gwada ni ne. Allah, Allah ya sa ci wannan jaraba. Sai ta yi addu'a, ta ɗauki kuɗin ta na sana'a, ta maka mara, ta je police station a bata ta biya. Suna fitowa yaron sai ya tsugunna ya ce, mama, ki haƙuri, ki yafe. Ta ce, na yafe ka, Allah maka albarka, ka daina wannan halayya, kai fa ka duba babban mutum ne kai, kaza kaza kaza. Sai ta kama ya, sai su tafi gida. Yau ina baku labari, uwar bata mutu ba, ya zama babban soja. Yau labarin nake muku, ya kai ta Maka ya fiya girga, ya kai ta kasan waje ya kiya girga, ya gina mata gida, ya taimaki al'umma saboda harshen uwa. Dala dan iska ta dan ubanka ta sai kin ga ba don renin wayo da rashin tarbiyya irin namu, sai kin ga baban ya zo wuciya, dan ubanka, dan uban ma sai an mishi shadda, an mishi wani gunna tukuna, dan ubanka, haka haka za a mishi.